Malam, ko gida buhu na shinkafa.
Malam, Allah ya kiyaye. Malam, barka dai. Malam, ga mu yanzu mun zo daidai shagon a nan a Road. Amma mun ga matasa wanda suka fito da sunan zanga-zanga ɓata gari sun faffasa shagon, sun kwashe kayayyaki. Kuma ga shi yanzu dai ana ƙoƙarin a tattara abin da suka mai. Me za ka iya faɗa dangane da abin da ya faru?
Ita wannan dai abu da ya faru daga Allah ne. Kuma ni kiran da nake ma gwamnati, ya kamata ta kula da halin da 'yan ƙasa suke ciki na halin yunwa da matsi da sauransu. Domin adalci shine yake tabbata, zalunci ko kullum sai dai ya ruguza wanda yake da shi. Wannan abubuwan da ake ta yi ne na zalunci shi ya jawo wannan. Muna kira ga gwamnati lalle ta duba halin da 'yan ƙasa suke ciki da wahala ta yunwa da ƙasƙanci da rashin tsaro da kashe mutane da abin nan. Kuma abin nan akalla an kai shekara 10 ana yi, amma ba wani mataki da gwamnati ta ɗauka. Saboda haka wannan abu idan ba a gyara ba, a shanta abin da zai ci gaba sai ya fi wannan. Wannan shine ni iya abin da zan iya faɗa.
Malam, matasan nan da suke fitowa, bincike ya nuna cewa ba ɗan nan yankin ba ne. Wani irin kira za ka yi wa iyaye su kula da 'ya'yansu?
Ba abin da zaka lura, wannan bala'in ai ya shafi ƙauyuka da birni. Yadda ɗan birni yake cikin yunwa, haka ɗan ƙauye yake cikin yunwa. Saboda magana a ce ba 'yan nan ba ne suka zo suka yi, ai bala'in ya shafe gaba ɗaya Najeriya. Ka gane? Saboda haka wannan abu ne wanda kusan ni dai ina kan bakana cewa gwamnati ta ja wannan abu, kuma in ta gyara to abubuwa za su tafi daidai. Kuma tun kafin a kai ga wannan, ai ana ta sanar da gwamnati ga halin da ake ciki. Amma wasu sai su zo su gaya mata abin da ransu zai abin nan, ba su gaya masu hakikanin halin da ake ciki.
Wata yarinya ni na gan su sanda suke. Ko ba wannan shi ne yanayin yadda shagon yake ciki, ana tattara kayan da suke ciki gabaki ɗaya wanda ba a samu an lalata su ba dangane da wannan abin da ya faru. Fatan za ku Za ka iya mana magana kaɗan dangane da haka ya faru?
Sai dai ɗan abin da na yi. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan da kuke gani shagon babanmu ne. Fito da sunan zanga-zanga. Gaskiya wannan mafi yawanci barayi ne kawai suka fito cikin wannan abin. Gwamnati ya kamata ki duba wannan abin. Duk abin da za a yi, kin san abin da za a yi kafin a yi shi, ya kamata kin san wannan abin da zai faru. Dole gurɓatattu za su fito cikin wannan su fake da wannan. Duk shagunan da suke nan kusan duk sun fasa mana su. Sun ba komai a cikin shaguna. Musamman abin da yake ban takaici, yake ban kuka, ƙur'anai a cikin shagunan suna iban su, suna zubar da ƙur'anai. Gwamnati ya kamata ki duba wannan, ki duba wannan al'amari, ki duba wannan al'amari. An zalunce mu, an cuce mu, an zalunce mu, an cuce mu. Allah ya saka mana, Allah ya saka mana. Sun fito gaba ɗaya duk titin shagon da ke haɗe jara ɗin nan sun fasa su, sun ba komai a ciki, sun fasa su. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba da iyaye da ba sa control ɗin ƴaƴansu. Ka haifi ƴaƴaye kawai ka bar su sakaka suna tafi ba kula da komai na in dai da tarbiyya ka kula da ɗanka, wallahi wannan abin da zai yana kusa da kai. Amma da rashin kulawa da tarbiyyar iyaye, ƴaƴa sun fi ƙarfin su. A tafi kawai kai a samo ganima, kana uba a zo a kawo maka abu ɗan nan ba shi ya siya ba, ku haɗa ku zauna ku cinye. Ya kamata a ce ɗayan ya kama wani abu da ba naka ba, ku nemi yadda za a yi daga ina ya samu wani abu ka hukunta shi. Amma kamar iyayen suna jin daɗi abin da 'ya'yansu suke yi, sun ɗaure musu gindi. Wannan asarar miliyoyi da aka yi, sai dai Allah ya maida mana da alkhairi. Amma gwamnati kina cikin ba da gudunmawar da kika yi na wannan cutar da mutane da aka yi. Ya kamata tun da aka ce za a yi, kin san yadda za a yi, kina da yadda za a yi a gyara komai.
A kalli kukan mutane aka bari har aka fito haka da aka cutar da mu, aka zalunce mu. Allah ya saka mana. Ba abin da zamu ce mu, Allah ya isa, Allah ya saka mana, Allah ya saka mana. Mu ba abin da zamu ce, Allah ya saka mana. Amma wannan tozartar da Qur'anai da suka, Allah ba zai bar su ba, Allah ba zai bar su ba, Allah ba zai bar su ba. Sun cuce mu, Allah ya isa. Ba abin da zamu ce, Allah ya isa.
Eh, akwai nama nan.
Allah duk wanda aka san dai ba mutum bane, Allah ya mai saboda abin da ya aka cike wa mutum.
Bari ɗauko buhuna.